Saura mutum 10 ne suka yi saura a damben mai girma gwamnan jihar Kano, kuma muna so kafin festival, kafin nan, kafin kwana 10 a gama shi. Wanda Allah zai bawa ya bawa. Muna da ɓangaren arewa akwai Shagon Bagon Musa, akwai Aikullum, akwai Jiniyo Ramadan, akwai Alasa, su huɗu. Ɓangaren Gurmana akwai Gogon Geza, akwai Bagon Alikawoci, akwai Shagon Tunga, akwai Mani Garkuwa. Ɓangaren kudu akwai Sasu, akwai Yar Mage, mutum 10. Yanzu aka buga ƙofa, kuma duk wanda baya nan to bai yanzu cire shi zabi. Sai muka ce to a cikin miliyan 10 nan yanzu mutum 10 ne suka rage, to kuma bai kamata a ce mutum 10 nan sun wani ba su samu wani abu. Za mu kashe biyar, za mu rage biyar, sai mu tafi da biyu semi final. A mu tafi da cire ɗaya, mu rage huɗu. Cikin wannan mutum 10 da suka rage, wannan biyar ɗin da za mu rage, ko duk wanda ya wani yana da kuɗi ₦100,000 ya sha ruwa. Duk wanda ya ware a cikin mutum biyar ɗin nan wanda za a cire, duk wanda aka cire za a ba shi kuɗi ₦100,000 ya sha ruwa. To kaga ba ya kuɗi sun gare. Eh, aka ga yan bakin ciki ne sun yi shiru. Duk yan bakin ciki ne ga su nan, duk sun yi shiru. In sun gane ba da kuɗi ya siyasa, duk sun kara. Zai rage mutum biyar. Mutum biyar nan ɗaya da za mu cire, shi kuma wanda aka cire ɗayan nan za a ba shi kuɗi ₦150,000 ya sha ruwa. Sannan wanda ya zo ɗaya yana da naira miliyan 2. Wanda ya zo na biyu yana da kuɗi naira miliyan 1. Wanda ya zo na uku yana da kuɗi ₦500,000. Wanda ya zo na huɗu yana da kuɗi 250,000. Yawa, za ka yi kawo ba irin kasuwanci. Yawa, kuma muna so kafin wannan lokacin mu kare shi. Yanzu za mu yi zaɓe mutum biyu da kuma za mu raba su biyu. Za mu raba su biyu. Ɗaya zan kuma na da mutum huɗu, arewa na da mutum huɗu. Kaga saura mutum 10 kenan. Saura mutum biyu. Za mu kirawo ɗan mai baya na gudu. Zazu, a Zazu ya zo ya zaɓe. Ko a ɓangaren Gurma mai tsaya su haɗe su biyar, ko kuma ɓangaren arewa su haɗe su biyar. Yawa, so muke kafin a je festival wannan ƙasar su bar ɗan kuɗin su a gani. Zazu ya koma ɓangaren Gurmada, sun zama su biyar. Yar Mage zai dawo ɓangaren nan, sun zama su biyar. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba, Laraba wannan za mu yi damben kasuwa. Ranar Laraba idan Allah ya da za mu buga damben nan gaba ɗaya. Ba maganar wannan ya yi kusa a nan za ka yi zaɓe, a nan za ka wuce dambe. Damben nan ƙwaya biyar ranar Laraba idan Allah ya da za mu yi su baki ɗaya. Wanda tun baya nan za mu buga goma mu wuce. Ta yanzu za mu fara, za mu so dambe kafin mu gani mu duba mu ga damben da za mu haɗa.